Kan ake isa fagacinka. Ya dai ku ne dai ke kawa sha tambaye shi a wadani. Cikin ka zuciya ta gunki ta rubuta cikin ka ya uban barama. Ka tsaya a kai garanti ko wuya ko daɗi yaban ka yanzu na soma. Komai da kai nake mai yawa daga kai ne zan samu sirrikan barama. Gausi ya ce yabo in duba. Neman kashe mu yayi mini nema. Na riƙe ka ne na sami salama. Ni a cikin kashe ina ga karama. Ya ka da lafiya zai mu shasha sirrin kashe yaban alƙibla. Amadani. Amadani. Da shewa mai yawan mun riga mun samu. Komai muke da dogon gausi da min kira amma yawa ba su a ba mu. Girman ya wuce lissafi shi ne babu kuɗi ne a gabanmu. Ahmad Ali ja muka gani. In ka raba gaba muka samu. Ahmad Akora Ahmad gamu. Makiyan mu kana sa su su gamu. Kace mu ka riga ka zanta to ka kore da saboda ɗan ka baba Ali. Kai ne ado da shewa iko to ka taɓa mana kwalliya da taka buki. Kai ne uban Ahmad Yarwa shai taka wallahi ranka ne fa na ruhi. Kai ne zara da guduhi da abin da ya tare cikin salatul fati. Kai taimako gare ni futuhi. Komai na so ka bani futuhi. Ka tsaya ka sa ni zam tarihi. Na zo gare ka min shehi. Saboda shehi Tijjani da mukamin sa gare ka shi ya mallewa. Hasken gidan mazaje kai ne, to ashe ma hasken kai shi haske daji. A rayuwar mu ba canza ta shari'ar zuwa ga ina buƙatar canji. Wanda ya riƙe soyayyar fito ina sai ya daɗe da samun geji. Maƙiyan mu shi sasa keji. Cutar gani da ciwon daji. Su fito gari su koma daji. Ko sun yi magani ba canji. Kai dai sai shari'ar raji ya fito a cikin martabar Imam Ali a madani. Ya fito kai ne taska masu taskoki tambaya suke a gare ka. Kai ne da zama halin kowa ya fito a biki ya zazo gida a wajenka. Wakilin ginshiƙin masarauta zanen masarautar yana cikin motsinka. Dan kwalliyar jikin sandarka. Dan dogaran da kai da jikinka. Domin abin da ke goshinka. Kai wani ya riƙe abinka. Sai saboda sifofinsa da isar sunayensa da isar zalunci. Amadani. Amadani.
Gaban zaki. Kogi da ke san zurfinsa, masu sha a cikin magani suke yi. Karkata da sunanka ya ƙi kan zatin muradu gaibul gaibi. Kai shi ne gaibi. Na bil kulubi ma yin zambi. Wallahi anta lubbil lubbi. Mahil hijabi ya hijabi. Musulma ke gaban ka fituhi, masu nema gaban ka suna ne kokansu. Da giwa da takama da sun ta dole ne alfahari da sallah wajen yarwa. Ka ba mu ka kuma ka ba mu mun ci mun sha mu ko shi ba mu bukan yunwa. Ka ba mu sitiya ka mijiya mun saka kana ka da mu ƙarfin gwiwa. Karar mu kai muke kawowa. Wajen mu kai kake sharewa. Daga nan gida kake bayarwa. Me za mu ci wa abu da yawa? Baba Ali Kaka Aliyu, ta hakika hakikan su hakikan zati. Abadani. Barama ne zaman ka da tashi ya fito da barama ya abin kallon ka. Kamar gidansa mai madadinka, shayi sirrin madadinsa ba yana hannunka. Wanda ya sake ya zama madadinka, babu zaton babu fito ba ya kira ka. Sirrinsa yau yana hannunka. Baiwarsa ta zama baiwarka. Ta cikin gidansa ne ya kira ka. A gabansa babu wanda ya kaka. Lambai ya zai Imam Aliyu, Fatima ce ummun gaban wasu matsayinka. Abadani. Sarki na abin sarki ne, wanda ke bi da zai gane zai gane. Shi ya gidan muradu babban bango ne, shi mai buɗe dukkanin ƙofofi ne. Sarki ka wuce tara, wa kai yake jira zaki ko cikin dawa ne sarki ne. Sai fata ya shi a ɗan sai gobe ne, suna ne hakikanin suna na ne. Zaki ne a ce wata komai ne, mai shiga ya gwada, wani ka ke jira sha zan da tambaya tun farko ne. A cikin Shehu Shehu kuyi madubi ne, a cikin kayansa mai sarkarwa ne. Tsayuwa ta da yarwa ta dai shi ne. Ya suna bin kira, kai na ga bautar ba ban zo mu shaci kogin baiwa ne. Ƙarshen lamari ya ce fara ne, al'amarin.